Assalamu alaikum ‘yan uwa musulmi, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allah yau za yi magana ne akan sirrin Ayatul Kursiyu ga mara lafiya. Abdullahi bin Abi Jafar ya ce, wani rashin lafiya mai tsanani ya kama ni wanda duk ya gajiyar da duk likitoci. Ya ce wani rashin lafiya ne ya kama Abdullahi bin Abi Jafar. Ya ce kamar yadda yake faɗi, wani rashin lafiyan tsananin shi ya kai tsanani don bayan da zai iya ya kwatanta irin tsananin rashin lafiyan. Wata rana ya wahala sosai saboda wannan rashin lafiyan da ke damun shi. Kawai sai yanke shawaran zai nemi waraka daga Alkur'ani mai girma. Kamar yadda yake ba da labari, ya ce sai karanta Ayatul Kursiyu, sai ya tofa hannunsa, sai ya shafa duk jikinsa da shi. Haka yi sai ya kwanta bacci. Bayan ya kwanta bacci, kamar yadda shi Abdullahi bin Abi Jafar yake ba da labari, ya ce sai mafarkin wasu mutane guda biyu sun tsaya a gaban shi. Sai ji ɗayan yana ce ma ɗayan, wannan mutumin fa ya karanta wata aya daga cikin Alkur'ani mai girma wanda a cikinta akwai rahama har 360. Sai ce to ai har yanzu wannan mutumin rahama ɗaya ce ta same shi daga cikin rahamar wannan ayan da ya karanta. Ya ce kawai sai ya farka daga baccin da yake. Ya ce yana farkawa sai ji duk wannan raɗaɗin da wani abin da ke damun shi ya tafi. Ya ce tun daga nan bai sake kwanta wannan rashin lafiyan da yi ba. Don haka idan kuna da mara lafiya, ku dinga yawan tofa mai Ayatul Kursiyu lokaci bayan lokaci, albarkanta insha Allah zai samu sauƙi, ko kuma wata hanyar neman sauƙin warakan, ko kuma wata hanya da Allah zai taimaka ta buɗa insha Allah. Muna roƙon idan farkon zuwanka kenan wannan kafa tamu, in baka mana subscribe ba, don Allah sai ka daure ka mana subscribe. Wanda kuma suka mana subscribe, don Allah su daure su dinga danna mana alamar liking. Ta haka ne bidiyon zai shiga ko ina domin kowa da kowa ya amfana. Mun gode.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.